Waƙar Fatima Mai Zogale contract ne Dauda Kahutu Rarara ya karɓo a wajen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Idan ma baka sani ba yau, to ka sani.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa labari da ɗumi-ɗuminsa. Asiri ya tonu akan waƙar da aka yi wa Fatima Mai Zogale, kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa contract ne Dauda Kahutu Rarara ya karɓo daga hannun shugaban ƙasa, kamar yadda a yanzu haka an bayyana wani sirri a dangane da waƙar. Inda a yanzu haka mutane da yawa sun yi mamakin ganin cewa Fatima Mai Zogale ba ta da ko sisi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya mata waƙa, domin ko kowa ya san cewa Dauda Kahutu Rarara miliyoyin kuɗi ake bashi wa mutum waƙa. Amma kuma a wannan karan sai suka ga cewa ya yi wa wata mai zogale waƙa. Wasu da yawa sun ce akwai lauje a cikin naɗi a cikin lamarin, kamar yadda a yanzu haka asiri ya tonu, inda za mu saka muku cikakken bidiyon ku saurara ku ji yadda lamarin ya kasance. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu asiri ya tonu a dangane da waƙar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Fatima Mai Zogale, inda a yanzu haka an bayyana cewa kwangila ce karɓo daga hannun shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu, domin a zo a faɗa. Inda a yanzu haka dai ga cikakken bidiyon ka saurara ka ji yadda asiri ya tonu a kan lamarin waƙar Mai Zogalen. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode, ga bidiyon ka kalla.
Waƙar Fatima Mai Zogale contract ne Dauda Kahutu Rarara ya karɓo a wajen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Idan ma baka sani ba yau, to ka sani. Idan ba za mu manta ba, a baya al'umma sun yi ca akan gwamnati, matsalar tsaro, matsalar yunwa, matsalar tashin dala, matsalar tsadar man fetur, matsaloli daban-daban suka yi ca akan shugaban ƙasa. Hakan yasa aka haɗa wannan shiri. Dauda Kahutu Rarara ya je fadar shugaban ƙasa sun tattauna. Har yau ka ji abin da suka tattauna? Baka ji ba ko? Da abin alkhairi ne, wani abin da suka tattauna abu ne mai matuƙar muhimmanci, to da yau ka ji. To amma ba wanda ya ji, kowa ya ɓoye, ma'ana dukansu sun ɓoye abin da aka tattauna. To abin da yake faruwa shine wannan contract ne, kai kana da jama'a, sannan in ka yi abu duniya tana bi. Me za ka je ka yi domin ka ɗauki hankalin 'yan arewa? Mu daina magana akan batun tsadar rayuwa, mu daina magana akan batun tsaro, mu daina magana akan batun talauci, mu daina magana akan batun tsadar man fetur da abubuwa daban-daban, mu daina hankalinmu ma ya kau daga kan gwamnati akan halin da ake ciki. Idan ba za mu manta ba, bayan sun tattauna, bayan kwanaki kaɗan da tattaunawarsu, da ya fito ya fara tunanin me zai yi. Wannan dalilin ne ya sa aka yi wannan waƙa ta Fatima Mai Zogale. Mu kuma daman da yake mu tunaninmu kulliyomin akan duk wani abin da ba zai amfane mu ba, akan duk wani abin da zai ya kasance shirme ne wanda ba zai amfani arewacin Najeriya ba, mun fi ɗaukan shi mu yi ta yayatawa, mu yi ta turawa, mu yi ta rudu a kansa. Wannan waƙa an zo an yi ta Fatima Mai Zogale saboda sabar setup ne aka zo aka yi hayya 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 da sauransu. Shikenan, idan normal waƙa ne ya kamata wannan batun ya wuce. To amma me aka ci gaba da kirkiro abubuwa daban-daban domin a ja hankalin mutane akan wannan lamarin. Ya kamata 'yan arewa mu hankalta, mu lura da abubuwan da ke faruwa. Wallahi tallahi ana amfani da kwakwalwarmu. Shikenan mu rayuwarmu a shiririta, a shirme za ta kare. Shikenan mu duk wani abu mai muhimmanci ba za mu taɓa tsayawa da kafafunmu mu sa gwamnati a gaba sai an kawo ƙarshen sa ba, sai an gyara. Duk wani abin da ya kasance ba zai amfane mu ba, shi muke mai da hankali a kai. Aka zo a social media yanzu, yanda mutane 'yan kudu suke amfani da social media suke kwatan hakkinsu, amma mu ba za mu iya amfani da wannan social media din ba mu kwaci hakkinmu, sai dai mu yi amfani da social media mu dinga yaya da shirme.
Da shiririta wanda ba zai amfane mu ba, ba zai amfani 'yan arewacin ƙasar nan ba. Wannan wani irin rayuwa ne? Shikenan rayuwar mu haka za ta tafi, a kashe mutane mai shiru. Yanzu nan da kwanaki aka je aka kashe mutane a wajen masu maulidi, kwana ɗaya, biyu, uku, aka zo ana ta maganganun abun, shiru kake ji. Kuɗaɗen ma da wasu gwamnoni suka yi alkawari ko kuma sanatoci suka yi alkawari, har yanzu ba a ba su ba. Mun taɓa jin wani yanzu ya fito ya yi rubutu ya ce ina aka kwana akan batun kisan da aka yi wa masu maulidi? A'a, duk wani abin da ya zama na shiririta. Yanzu haka batun Murja, lokacin sai da aka fi sati ana tattauna wannan matsalar a social media. Haka kwana-kwanan nan batun Umar Bush da Ibrahim da sauransu, an kusa sati ana tattauna wannan batun. Yanzu kuma yanzu ana ta magana akan batun Mai Zogale, Mai Zogale. Kowa idan ka duba ka shiga social media, waƙa ce ke trending, kowa rubutunsa akai yake, abunan kafafen yada labaranmu na arewa. Shikenan yanzu rayuwar mu haka za ta tafi? Duk wani abu mai mahimmanci ba za mu mai da hankali a kansa ba. A kwanakin baya aka zo ana magana akan matsalar tsaro, ana ka zo ana zanga-zanga, ana ta daga wannan, ana ta daddagawa, ana ta daddaga, ana ta daddaga takardu da waye da sauransu. Shikenan kwana ɗaya, biyu, abu ya riga ya wuce, abu ya riga ya wuce. Ba za mu taɓa yin sati ɗaya muna ƙoƙarin nema wa kanmu haƙƙinmu ba. Haba 'yan arewa, don Allah mu hankalta. Kudancin ƙasar nan kwanaki wani mawaƙi ne mutuwa ba kashe shi aka yi ba, amma mai mutanen nan suka zo sai da suka yi sama da sati 2 suna zanga-zanga, har majalisa sai da ta yi magana a kai. Amma duk wani abin da zai amfani mu, ya amfani 'ya'yanmu da jikokinmu, ba za mu taɓa mai da hankali mu yi magana a kansa ba, sai dai matsalolin da ba za su amfane mu ba, batutuwan da ba za su ƙare mu da komai ba. Haka kwanaki aka zo ana magana batun kunu kunu, kowa idan ka shiga social media he kunu kunu. Ko rubutu ne mutum ya yi akan ta hanyar da za a kwata wa 'yan arewa 'yanci ko kuma 'yan ƙasa 'yanci, wallahi tallahi ko comment da like ba a yi. Amma idan mace ce za ta je za ta shiga TikTok ta je ta yi ta zagin wani, a ɗauko a yi ta yaɗa abin, ana ta yi yaɗawa, wane ya zagi wane, wane ya zagi wane, kaza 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 kaza. Shikenan rayuwar mu a haka za ta ƙare, a haka za mu rayu, a haka za mu tafiyar da al'amuran mu. To dan Allah dan Annabi, 'yan uwana 'yan arewa, mu hankalta. Irin batutuwan nan da suke shigowa da ake sa mana mu zo mu yi ta yayinsa, ba zai amfanar da mu da komai ba. Wannan batun Fatima Mai Zogale da na ce, dole in ce contract ne, tunda sun tattauna da shugaban kasa, ba faɗi me aka tattaunawa ba. Bayan fitowarsa da a kan wannan tattaunawar, bayan ɗan kwanaki kaɗan kawai muka ji wannan batu. To dan Allah dan Annabi, mutane mu hankalta, mu san me muke, mu san me yake mana ciwo. Arewa ƙasar mu ce, ƴan uwanmu suna cikin wani hali, mutanenmu suna cikin fatara da talauci. Dan Allah dan Annabi, mu daina ɗaukan wani abin da ba zai amfane mu ba, mu dinga tura shi gaba, mu dinga amfani da datar mu da kuɗin mu da basira da ilimin da Allah ya ba mu wajen kwarmata bayanai, wajen kai kokenmu ga gwamnati su yi mana abin da ya kamata.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji yadda wannan bawan Allah ya fito ya bayyana wasu abubuwa a dangane da lamarin waƙar Mai Zogalen, inda a yanzu haka mutane da yawa duk wanda ya tsaya saurari bidiyon sai abin ya ɗaure mai kai, inda a yanzu haka wasu da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika kuma duk wanda zai fito ya magana yana bayyana cewa wannan waƙar da Rarara ya yi ta ne domin nishaɗi. Wasu kuma sun bayyana cewa arzikin Fatima Mai Zogale ne a jikin Rarara ya sa har ya mata waƙa kuma ta ɗaukaka, inda a yanzu haka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da lamarin waƙar Mai Zogalen. Idan ba za ka manta ba, a yanzu haka Rarara ya bayyana cewa wasu daga cikin manyan 'yan siyasa za su tallafa wa Fatima domin jari. Haka zalika kuma a yanzu haka ta samu jarin kanta wanda za ta ringa tattalawa da shi har abada, domin kuwa miliyoyin kuɗi za a bata a kan jalin zogalen, domin a yanzu haka Rarara ba ƙaramin taimakon ta yi ba. A yanzu haka mai sauraro, kamar yadda ka saurari wannan cikakken rahoton, me za ka iya cewa a dangane da lamarin da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.